Halin da ake ciki game da shari'ar 'yar fina-finai mai suna Hadiza Gabon da wani mai suna Bala Musa, wanda ya zargi cewa ta yaudare shi, ta karɓar masa kuɗaɗe da nufin za ta aure shi, ƙarshe ba ta aure shi ba. Mun kawo muku rahotanni da yawa game da yadda ainihin zaman ya kasance. To, daga ƙarshe dai bayanai na ta fitowa, kuma ma dai yau an shigo da batun wata mai suna Fati Washa, wacce ita ma 'yar fina-finai ce. An zargi cewa ita ma an yi haɗin baki da ita wajen karɓowa wannan mutum kuɗaɗe. Sannan kuma ma dai an samu wasu bayanan cewa akwai wasu matasa da suke amfani da sunayen irin waɗannan mutane domin karɓewa mutane kuɗaɗe. Yanzu halin da ake ciki, abin ya zama wato ko kamar wahainiya, kuma an samu sarƙaƙiya a cikin wannan shari'a. Waye mai haƙiƙanin gaskiya? Shin waɗannan mutane da yake tuhuma su ɗin ne suka karɓa masa kuɗaɗe, ko a irin 'yan damfara ne irin su wanda ake wani saurayi da yake amfani da sunan wata mai suna Zahra Mansur? Wannan shine abin da ake jira kotu ta warwarewa mutane, domin an samu tuhumar wasu, kamar da za ku ji a cikin wannan rahoton, sun yi amfani da sunan ita waccan 'yar fina-finai mai suna Hadiza Gabon. To amma abin da ya sa muka kawo wannan muka kuma ci gaba da bibiyar shari'ar, saboda akwai darasi ga matan da suke cewa za su auri namiji, ba aurarsa za su yi wa, ƙarshe su karɓe masa kuɗaɗe, daga baya su gudu su je su auri wani. Mun ga dai abin da ya faru ga 'yar China, ɗan China kenan, da wata mai suna Ummita, wacce ta ce za ta aure shi, wanda har yanzu ana shari'a din, ta karɓo masa kuɗaɗe, ƙarshe abin ya kai ga abin da ya faru wanda bai wa kowa daɗi ba. To haka kuma akwai darasi ga su mazan da suke kai kansu irin waɗannan gurare. Da haka bari sanya mana rahoto, daga bisani sai mu yi ƙarin bayanin da za mu yi a kai.
Hausawa na cewa wai an yanka ta tashi. A ci gaba da zaman sauraron shari'ar Hadiza Gabon da Bala Musa, an sake buɗe wani sabon shafin gabatar da shaidu, inda bincike nuna har da jaruma Fati Abdullahi Washa da wani Ibrahim Yusuf cikin waɗanda ake zargi da karɓe Bala Musa kuɗi ba ga Hadiza Gabon. Mai shari'a Isiyaku Abdurrahman shine sabon alkalin kotun Kotuwan da ke Magajin Gari. Ya ci gaba da sauraron shari'ar, an gabatar da maganganu kuma an yi tsokaci da sabbin nazarce-nazarce. Mun zanta da lauyan Hadiza Gabon, Barista Mubarak Sani Jibrin, ga kuma yadda ya bayyana mana bayan zaman kotun yau.
Yau ko da muka zo sai muka tada cewa an canza alkali, an kawo wani sabo, kuma a yayin yadda shari'a take, alkalai biyu ba su zama akan shari'a ɗaya. So saboda haka dole sai an dawo daga fari. So kuma abin da ya faru kenan yau. Duk da dai mun gani, ko in ce kun jima a gaban kotu, sun ce suna zargin wasu mutane wanda yake ikirarin cewa shi wai PA ɗinta ne, wanda shi ya dinga ansan wannan kuɗaɗe ta hannun shi ba ma da sanin ita matuhumiya a gaban kotu ba. A wancan zaman da muka yi da kotu, muka zo kotu bata zauna ba. A cewar su sun ce akwai waɗansu da suka zo suna neman da Allah su roƙe mu alfarma mu yafe musu kuskuren da suka yi. Akwai sunaye da yawan na ambata wasu sunayen ma, ko yan jarida kun san su. Sun zo sun roƙe mu, sun roƙe ta da Allah ta yafe musu kuskuren da 'ya'yan suka yi na karɓan kuɗaɗe a madadinta, wanda ba ta san su ba, ba ta da alaƙa da su. Kuma a cewar su, kamar da suka faɗa, duk mutane ne na Zamfara. Shi mai ƙara ɗan Zamfara ne, su kuma waɗanda ake magana sun ansa kuɗinta ma duk da 'yan Zamfara ne. To mu san wani shiri ake yi ba. However, sun roƙe kotu da Allah sa a ba su dama su shigar da wayancan mutanen cikin kotu, don kotu ta yi amfani da mutanen nan gabaki ɗaya a gani shin mu ne ko suna da alaƙa da mu. Kuma kotu ta ba su wannan dama. Sun ce a wajen a bayanin su cewa ai suna hannun 'yan sanda ma a Zamfara. So muna jira a kawo wayannan mutanen, wanda daga cikin su akwai wata Fati Abdullahi wanda suke gani ana ce mata wai Fati Washa. So ila idan a wancan zaman mun zo za mu gani shin Fati Washan ce ko wata mai sunan Fati Washa.
Lauyan mai kara 'yan Murtala ya ce sun zargi wata Fati Abdullahi da Ibrahim Yusuf, wanda aka bayyana a matsayin PA ɗin jaruma Hadiza Gabon, cikin badakarar karɓe Bala Musa kuɗaɗe. Ga yadda zantawar mu ta kasance da shi.
Saboda haka akwai wani kuɗi da ya shiga gurin shi Yusuf Abdullahi, Yusuf Ibrahim, kuɗi da ya shiga gurin shi.
Barista, kai magana karara, ka san mutane masu kallo za su ji karara. Ita Fati Washan ita aka bidiyon da ita aka baiwa kuɗi, ko Hadiza Gabon ne take bidiyo ta wakilta shi, ta wakilta a bata kuɗi?
Ana video da Hadiza Gabon, ana WhatsApp da Hadiza Gabon. Duk magana da mun kawo kotu tsakanin Bala Musa da Hadiza Gabon.
Amma akwai lokaci da Hadiza Gabon ita ce ta kawo su, ta introduce nasu, kuma ta introduce wannan Ibrahim as PA, kuma the other one as a friends.
A kan me?
Akan account ɗinta, tana da account ɗinta yana da problem.
To zaman da ya gabata, barista, kun tafi akan za ku bi diddigin BVN da asusun ajiya.
Dukkan su.
Wannan suna kuka gani?
Duka abu yana kotu. Sunan su mana.
Suna Hadiza Gabon?
Suna Hadiza Gabon mun gani, ba ita ce state account da state of account namu.
Kafin yanzu an zarge ku da yin wasa da shari'a, kun shigo da wasu shaidu daga Zamfara wancan zaman da aka yi.
Mun ba ba Wasa da shari'a ba, ana bin shari'a da ya kamata a bi.
Yanzu kuma kun ƙara zuwa da wasu. To yanzu ina aka kwana a zaman da aka yi yau?
An daga shari'a ne zuwa 21 by 1:30 akan a kawo su wannan Ibrahim da sauran mutane.
Don a yi Mai shari'a ya karɓi dukkan ƙorafe-ƙorafe da bayanan fara kama waɗanda ake zargi da hannu a badakalar. Daga ƙarshe ya sa da a ci gaba da bin diddigin bayanai tare da ɗage zaman zuwa wani lokaci. Ho ho ho, yau a kotu daga in sai in in ji Hausawa, wai uwar gulma ta cike shege. Sha'abu Abdullahi, Demokradiyya TV, daga jihar Kaduna.
Menene yasa wasu mutane da hankalinsu da tunaninsu suke tunkuɗa kansu zuwa ga wajen wasu mata, su dinga kashe musu kuɗaɗe da nufin wai waɗannan matan za su aure su? Duk mai hankali, mai lafiyayyen hankali, ya riga ya san idan mace aure ka za ta yi, to magana kashe kuɗi bata taso ba. In ma kuɗin ne, a yanke maka sadaki, ko kuma ta nemi ka turo manyanka a faɗi wasu kuɗaɗe manya-manya ko wani lefe mai tsada a ce sai kai za a aure ka. To kaga an yadda za a aure ka, amma kuma dan kuɗinka. Ta ma wacce za ta ɗora ma tsarabobinta yau da kullum, imin kaza, imin wancan. Amma in kai maganar aure, ba yanzu ba, sai na yi kaza, sai na yi kaza, ta ma ƙi yadda kwata-kwata ka gana da manyanta ko ka turo naka manyan. To in kana da hankali, tun a nan ka san ba auren ka za ta yi ba. To amma kuma me yasa za ka ga mutum da hankalinsa, mata su riƙa masa gyam irin wannan, su riƙa yaudararsa, waccan ta ci, ita ma wannan ta ci, har raunin hankalin ɗan adam ya wuce wata mace wacce yake ganin ta za ta yaudararsa? A wasu za su iya amfani da sunan wata su yaudari tunaninsa, su karɓi masa abin hannunsa. Duk me yake janyo wannan? Bari mu saurari wannan maganar, wani ɓangare na wani karatu da muka gabatar a ranar Litinin, wanda a cikin mun yi magana game da wato ko raunin hankalin mata, amma tare da haka, duk da haka, sukan iya rinjayar namiji mai hankali su sayi abin da ba shi kenan ba. Bari mu saurari wannan yanki na karatu, daga baya sai mu ci gaba, domin yana da matuƙar munasaba. Shi yasa duk hankalin namiji, karamar yarinya sai tana sa shi yana abin da ba shi. Zai ku wani abu da yake faruwa kwanan nan ba, sai ka ji an ce ga wani dattijo mai kimanin shekaru 70 yana rawa da yarinya yar cikinsa mai shekara 17. Ko ba ku taɓa ganin clip ana yau da bidiyoyin ba? Ko kwanan nan na ga wani ana tafiya ana ɗauka, ta sa shi yana rawa. Kaga ai girma ya faɗi, ana yaɗawa a social media. Kun san abun kunya na ƙarshe shine mutum ya yadda abu mara kyau a yaɗa a duniya, a ɗauka a sa a talabijin. To yanzu shi da yaddarsa ma za a zo a TikTok live stream suke yi. Gashi mai shekara 70 ko 80 da yarinya ya shekara 18 ko 20 suna rawa. Shi yana rawa, yana murna yana rawa da yarinya, ita kuma tana murna tana rawa da kuɗi. Amma shi take so ba, kuɗi ne ai. Ba ruwanta da tsufansa, ba ta kallon sa a tsoho, naira take kallo. Ita kuma wannan naira ba ta tsufa, da sabuwan kuɗi da tsohon kuɗi ne, ba wanda a dai wanda aka daina karɓa ba, da kuɗin da suka yi dauɗa da waɗanda ba su yi dauɗa ba, duk kuɗi ne a wajen mutum. Ko ba haka ba ne? To ita wallahi kawai gani take yan dubu dubu ne suke disco a gabanta. Da haka duk murmushin da za ta yi kata ruɗe ka. Duk mutumin da ya manyanta ya yi ƙoƙari ya kare mutuncinsa, ko zai aure to ya nemi macen da take daidai da shi. Amma ka je ka duba yarinya wacce ka yi jika da ita, ba ta aka yi laifi ba ne. A jikokin wataƙila auta ce a jikokinka, a jikokin ɗanka, a cikin ƴaƴan ɗanka, a je ka aure, akwai matsala. To irin waɗannan mutane haka za ga mata suna juya su. To saboda haka manzo Allah ya ce bai taɓa ganin mai raunin hankali da tunani irin ku ba, waɗanda kuma suke yaudarar mutum wanda yake ba abocin hankali. To saboda haka a mace duk lokacin da aka yi wani abu, ko laifi ne aka yi, aka ce ga namiji ga mace, to an fi ɗora zargi ga namijin. Ya aka yi a matsayinsa na namiji ya biyewa mace har aka aikata ka? To shi yasa Annabi Adam ba ma ambaci matarsa ba, shi aka ambata, kamar ka ce shine mai laifin ɗaya kenan. To yan uwa masu kallo, Allah ya muku rahama. Idan kun fahimci wannan, ba mamaki mace ta iya wa ɗan adam irin wannan wasa da hankalin, ko kuma wasu su yi amfani da sunan mata su yi wa ɗan adam irin wannan wasa da hankalin, saboda ƙarfin tasirin ya mace akan ɗa namiji. To amma wajibi ne ga namiji ya zama mai hankali, mai faffaɗin tunani.
Da yawa irin wannan zaka tarar ba wai a banza Allah yake jarraba mutum irin waɗannan 'yan damfarar su faɗa masa ba, ko wata mayaudariya ta faɗa wa mutum ba. Galibi ba daga sama ba ne, garin neman gira ake rasa ido. Kuma da yawa irin wannan da zaka bincike su zaka tarar su ma makwaɗaita ne, mayin kyau ne, wasu kuma mayin shahara ne. Shi wannan ga dukkan alamu yana son auren 'yan fina-finai, wal'alla shine tasirin da wato nasarar da suka samu a kansa. To akwai wanda shi kuma in dai aka ce fa mace mai kyau ce, to ya an gama da shi. Shi yasa 'yan damfara suna iya amfani da hotunan kyawawan mata su yaudare shi, su sa ainihin su karɓe masa kuɗaɗe. Da haka ya kamata mutane su yi taka tsantsan, a takaita ma alaƙa tsakanin mace wacce za ta bayar ga karɓe mata hidima ba tare da sanin iyayenta ba. Kai kanka in kana da hankali, idan mace 'yar tarbiyya ce, ai zai wahala gaske mace mai tarbiyya ka riƙa kashe mata kuɗaɗe iyayenta ba su sani ba. Duk uba na gari ya ga yarsa da wayar hannu, wata sutura mai tsada, to zai fara tuhuma ina ta samu wannan. Duk uban kwa da ba zai wannan tuhumar ba, kai kanka ba zai kalubalance ka ba, bai kamata ka aure yarsa ba, bai kamata ba, domin ba ta da tarbiyya. Da ba abin mamaki za ga irin waɗannan suna cusa kai. Da haka wannan abu da yake faruwa kukan kurciya ne. To saboda haka irin waɗannan labaran sun ishi maza masu irin wannan tunanin su shiga taitayin su. A ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wataala ya mana gamdakatar, ya ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu baraka ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.